الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha mai albarka, tasha ta Afirka TV 3, tashar da ta saba kawo muku shirye-shirye na addinin Musulunci bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, idan ba za ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun karanto wasu daga cikin addu'o'i da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato game da abin da ya shafi farkawa daga bacci, daga cikin wannan littafi namu mai albarka, littafin Hisnul Muslim. A yau za mu tashi insha Allahu ta'ala akan addu'a ko dangin addu'o'i da suka zo gaba ta biyu a cikin littafin. Su ne addu'a ta ainihin sanya tufafi. Tufafi naka wannan idan za ka sanya su, akwai abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kamata ka faɗa domin ka samu albarka a cikin rayuwarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sanya tufafi sabbi, bayan ya sanya su sai ya ce alhamdulillahi alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa. Wato mutum ya ce godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tufatar da ni wannan tufafin, sannan ya azurta ni, wato na samu wannan tufafin na mallake shi, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba tare da wata dabara daga wajena ko kuma wani ƙarfi daga wajena ba. Abin da ake so a nuna shine wato babu wata dabara, babu wani ƙarfi da bawa zai iya yin dabarar samu ko ya nema ma kanshi wani abu a cikin wannan rayuwa sai da dabara da kuma ƙarfi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan ita ma addu'a ce daga cikin addu'o'i da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan addu'a ce ta wanda ya sanya tufafi, kowane irin tufafi ko da ba sabo ba ne. Sannan wanda ya sanya tufafi wanda yake sabo ƙar, shi kuma ana so ya ce Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lah wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah. Ana so mutum ya ce godiya, Allahumma lakal hamd, ya Allah. Duk inda ka ji an ce Allahumma ana nufin ya Allah. Lakal hamdu, godiya gare ka take, godiya gare ka ta tabbata. Dukkan wani dangin yabo da jinjina da kambamawa sun tabbata gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanda anta kasautanihi, kai ne ka tufatar da ni wannan tufafin. Ba dan tufatarwarka ba da ban isa in tufatantu da wannan tufafi ba. Sannan as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lah, ina roƙonka daga alkhairin wannan tufafi da kuma alkhairin abin da aka sana'anta shi wato da shi. Sannan wa'udhu bika min sharrihi, ina neman tsarinka daga sharrin wannan tufafi da kuma sharrin abin da aka sana'anta shi da shi. Wannan tana daga cikin addu'o'i da suka zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abu na huɗu shine addu'a ga wanda ya sanya tufafi sababbi. Mutumin da ya sanya tufafi sabbi kar, to shi ma idan ka gan shi kana iya yi mashi addu'a daga cikin addu'o'in da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce mishi ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Ka ce mishi ka sanya tufafi waɗanda suke wato sababbi, ko sanya tufafi sabbi. Ma'ana kana nufin ya sanya tufafi sababbi, sannan wa ish hamida, sannan kana mai addu'a Allah ya sa ya rayu a matsayin mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa mut shahidan, sannan kana mishi addu'a har ila yau ya samu mutuwar shahada. Wato kaga daga sanya tufafi fa.
Kuma ɗan uwanka ne musulmi, yana zaka mu'amalance shi. Wannan ya nuna ashe duk lokacin da ɗan uwa musulmi ya game da ɗan uwa musulmi yana sanye da tufafi sababbi, abin ya taya shi murna ne kuma ya mishi addu'a daga cikin addu'o'in da suka zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Hakanan duk lokacin da mutum ya zo ya sanya tufafi, dama ka'ida ka sanya tufafi za ka je kai hulɗarka ta rayuwa, ka fita ka tai wurin sana'arka, ka fita ka tai makaranta, ka fita ka tai gona, ka fita ka tai koma ina za ka. To kuma idan ka gama hidindiminka za ka dawo gida. Galibin lokuta mutum zai zo ya cire tufafi masu ɗan nauyi ya sanya waɗanda ba su da nauyi domin ya samu sassaucin kaiwa da kawowa a cikin rayuwar gida. To shi ma nan wurin wanda ya cire tufafi zai aji, akwai addu'a da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato ita wannan addu'a mutum zai ce bismillahi lokacin da zai aje tufafi bayan ya cire su. Har manzon Allah ya ce, wato sitru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam idza wada ahaduhum thawbahu an yaqula bismillah. Abin da ke sha makance tsakanin idanuwan shaidanu da al'aurar mutane, domin dukkan ɗan adam yana so al'aurar shi ta zamo cikin mutunci da kariya da tsaro. To idan ɗan adam ne ɗan uwanka, in ka riga ka shiga bayan shamaki ko ka shige ɗaki ko bayan katanga ko bayan wani garu, to za ka ga ka ɓoye daga ganin shi kuma ba zai iya ganin al'aurarka ba. To amma idan shaiɗan ne zai iya shiga ko'ina. To abin da zai sha makance tsakanin ya kalli al'aurarka shine ka ce bismillahi, wato da sunan Allah. To sai Ubangiji ta'ala ya sha makance ainihin shaiɗan daga barin ya samu damar tsinkaya al'aurarka. To kun ga yanzu waɗannan addu'o'i sun zo. Na farko, mutum ya tashi daga bacci, kun ga farkon yini kenan. Mutum ya tashi daga bacci ya yi addu'a wadda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan bayan ya tashi daga bacci zai sanya tufafi, zai fito daga ɗaki ko daga wurin da yake kwance. Sannan ga ɗabi'ar rayuwa ta ɗan adam, galibi in ka fito daga ɗaki, to a wannan lokacin wato za ka ainihin tunkari makewayi ne. Duk da waɗannan addu'o'i da suka zo suka yi magana akan sanya sabbin tufafi, galibi da wahala mutum ya sanya sabbin tufafi ko kaya masu kyau ko bayan ya yi wanka sannan ya ce zai nufi makewayi. Amma abin da ake nufi, a tattara maka addu'o'in a wuri guda. Kowane irin tufafi ne kasa, kana da buƙatar addu'a. Idan sabbi ne su ma kana da buƙatar addu'a domin ka samu kariyar Allah subhanahu wa ta'ala game da al'amarin da ya shafi wato sharrin da ke cikin kowane irin al'amari na rayuwa. To da haka idan mutum ya tashi yana da buƙatar shiga makewayi, to kenan yana da buƙatar ya samu kariya daga Allah, musamman daga shaidanu, kasancewar makewayi ko bayi ko toilet dukkansu wurin dabdala ne na ainihin shaidanu. Kuma duk mutumin da ya saba yin alkafura ya shiga makewayi ba tare da zikirin Allah ba, balma wani lokaci zai shiga yana fito kamar yadda wasu za ga suna yi, ko mutum ya shiga yana kada kai, ko mutum ya shiga yana ainihin wato wasu abubuwa dai waɗanda sun sha bamban da abin da aka shar'anta mishi na zikirin Allah, to yana iya gamuwa da barazana ta shaidanu a kowane irin lokaci. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da addu'ar da mutum zai karanta idan zai shiga makewayi, kuma addu'a ce mai sauƙi, mai sauƙin haddacewa, musamman wadda ta zo daga sunna, domin akwai ƙare-ƙaren da ba su tabbata ba daga manzon Allah. Amma abin da ya tabbata shine mutum zai shiga makewayi sai ya ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Bismillah, ma'ana zan shiga wannan makewayi da sunan Allah, ina mai neman taimako da sunan Allah. Sannan mutum zai ce Allahumma, ya Allah, Inni a'udhu bika, lallai ni ina neman tsarinka, minal khubuthi wal khaba'is, ina neman tsarinka daga wato sharri na shedanu maza da kuma sharri na shedanu mata. Duk inda aka yi maganar neman tsari, za ka iske akwai mai neman tsarin. Na farko dai akwai neman tsarin, sannan akwai mai neman tsari, sannan akwai wanda ake neman tsari daga gare shi, sannan akwai wanda ake neman ya tsare, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka tsarin wato shine mutum ya nemi Ubangiji ta'ala ya bashi kariya da ganuwa daga kuma dukkan wani abin da zai zame mashi barazana a rayuwa. Abin da ake neman tsari a gare shi a nan shine sharrin shaidanu maza da mata. Sannan wanda ake neman ya tsare shine Allah subhanahu wa ta'ala. Mai neman a tsare shi shine ɗan adam da yake da buƙatuwa zuwa ga kariya daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu bawa ya shiga makewayi, ya gama biyan buƙatar shi. Duk da nan za ka ga ana kawo ababe, mutum ya tsuguna a kafar hagu, mutum ya in ya gama ya tashi ya girgiza ya karkaɗe. Wannan duka malamai sun ce yana daga cikin ababe da suke kawo wasuwasi a cikin al'amarin da ya shafi ɗahara. Amma dai kawai idan ka shiga bayi, ka natsu ka yi abin da ya kai ka, ka natsu ka tabbatar da cewa wannan najasar ta fita daga jikinka, sannan ka yi ƙoƙarin wato ainihin wankewa da ruwa mai tsarki ko da hoge idan ruwan ya gagara, sannan mutum ya taso zai fito daga makewayi. To a nan mutum zai yi addu'a lokacin da zai fito daga makewayi. Da ya zuro ƙafar shi ta hagu, wanda ta dama, wanda wajen shiga zai shiga da ƙafar hagu, wajen fitowa zai fito da ƙafar dama, saboda dama ana ganin kamar ta ɗan fi albarka akan ƙafar hagu. Wato duk inda abu yake wanda ake kallon akwai alkhairi ciki, wanda ake mafatan alkhairi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana farawa da dama. Duk abin da yake kamar kishiyar haka, wato ko dai abin kamar ana ganin sharri ne ko kuma bai kai ɗayan zama alkhairi ba, to shi kuma za a fara shi da ɓangaren hagu. Shi yasa za a shiga masallaci da kafar dama, za a fito da kafar hagu, za a shiga makewayi da kafar hagu, za a fito da kafar dama, da dai sauran abin da ya zo. Kamar yadda Nana Aisha Allah ya kara mata yarda ta ruwaito cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama damantawa tana burge shi a cikin komai. Don haka idan mutum zai fito daga makewayi ya zuro kafar shi ta hagu, sai ya ce ghufranaka, ghufranaka, wato ina neman gafararka. Wannan yana nuni zuwa ga cewa mutum zai nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, musamman akwai ababen da za su iya faruwa bayan ya shiga, to da ya fito sai ya nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala don ya ƙara samun kariya daga Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, lokacin shirin ya ƙare, don haka za mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku lokaci na gaba insha Allahu ta'ala. Sai in ce da mu kafin wannan lokacin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.